Assalamu alaikum ‘'yan uwana maza da mata, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan shafi namu wanda zai dinga kawo muku ƙayatattun littattafai masu nishaɗantarwa waɗanda za su sa ku farin ciki a koda yaushe. A yau za mu fara da wani littafi wanda wata marubuciya ta rubuta, Hajiya Hauwa M. Jabo, mai suna Na Manta Komai. Na Manta Komai kashi na ɗaya. Alhaji Rabo, Alhaji Rabo, sunan da take ta ƙara nanata a cikin ranta kenan. Ta faɗi wannan suna ya fi so a ƙirga. Sunan ko daɗi babu. Sai zagaye ɗakinta take, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Ta ƙara leƙa tagar ɗakinta da ke sama, ta hango mutane sai kai da kawowa suke cikin harabar gidansu. Daga cikin rumfunan da aka kafa kuwa, ɗaurin aure har mutane sun fara taruwa. Lalle yau ake yin ta. Ya ma za a yi Daɗi ya min haka? Ashe dama ba suna yake ba? Ni ko duk rayuwata babu wanda nake so duniya kamar Daɗi na. Wasu ƙwalla masu zafi suka gangaro daga idonta. Yanzu ya za a yi na silale na bar gidan nan kafin a ɗaura auren nan ba tare da wani ya ganni ba? Wannan tunanin take yi a ranta, gashi aure kan ba fashi har mutane sun fara taruwa. Lalle yau akwai masifa. Wasu ƙwalla masu zafi suka gangaro daga idonta, tunaninta ɗaya, yadda za ta silale ta bar gidan nan kafin a ɗaura mata auren nan. Kayan haushi, ba ɗan aike ba wanda ta aika a kira mata. Gashi lokaci sai ƙara ƙurewa yake. A daidai lokacin ta ji an yi nokin ƙofar ɗakinta. Ta san Yusuf ne, don haka kai tsaye ta ce shigo. Gabanta na ta dukan uku uku saboda tunanin yaudarar da take shirin yi mishi. Duk da ba laifinta ba ne, ba tare da ta kalli inda yake ba cikin murya mai ban tausayi ta ce, Yusuf, yanzu kana ji kana gani za ka bari a yi min haka? Dama duk da kake cewa kana so na tun yarintar ba da gaske kake ba. Ta ɗan yi shiru jin bai ce komai ba. Ya sa ta ci gaba da cewa, to ni yanzu na yanke shawarar kawai mu gudu da ni da kai sai mu yi aurenmu. Aurenka ya fiye mini auren wannan Alhaji Rabo ɗin. Ta yi taku 2 zuwa 3 tana kallon windo ta ce, Alhajin da ban taɓa ganin shi ba bare har a yi zancen aure. Kai ko banza tare muka tashi, kuma na san kana so na ko? Ta jiyo ta kalle shi, kaga daga baya mun dawo bayan an ɗaura aurenmu, babu mai iya raba ni da kai a lokacin. Ta baro windo ta tako ta tsaya daidai gaban shi a inda yake tsakar ɗaki. Ta ƙara maimaitawa ta riƙo hannayen shi, Yusuf, ni daman can ina son ka. Kawai na san Daɗi ba zai yadda mu yi aure ba ne shi yasa ka ga ba ni biye maka harkar ka wani lokaci. Amma wallahi ina son ka. Ko ka daina sona ne? Ƙwalla suka gangaro mata daga ido ta ɗora kanta a kafaɗar shi. Ta ba shi tausayi, duk duniya babu abin da yake so da ƙauna irin Suhaila a rayuwar shi. Ya ɗora hannunsa a bayanta yana ɗan jijjiga ta. Karo na farko da suka taɓa haɗa jiki. Duk da ya so yin hakan ba sau ɗaya ba, amma bala'in da yake biyowa baya a duk lokacin da ya so yin hakan saboda ba ta ba shi dama. Yanzu ma ya yi hakan ne don ya san ya yi mata na ban kwana ne. Don an ce faɗan da baka iyawa to kamar yadda shi wasa. Shi kan babu yadda zai yi ya ja da Alhaji Rabo. Dan ma bata san har da shi akan yaƙin neman auren Alhaji Rabo ba. Ina zai ja da Rabo wajen yaƙin auren Suhailar shi? Ya ɗago ta yi mata murmushin ƙarfin hali ya ce, ya kike so a yi yanzu? Duk da idon ta yayi ja fuskar ta ta kumbura, sai da ta yi ɗan murmushi ta sa bayan hannayenta ta goge ƙwallon da ke zuba a idonta ta ce, guduwa zami yanzu, zan sa hijabi har ƙasa, zan kuma yadda zan yi in fita ba tare da wani ya ganni ba, sai mu tafi Sokoto gidan Anti Rukayya. Kafin su koma tun da suna nan bikina, kaga sai mu je a ɗaura mana aure a wani masallaci. Yanzu ga wannan jakar da na haɗa 'yan abubuwan da nake so, ka tafi da ita, zan samu a Daidaita Sahu sai ya kai ni can gaba da university, kai kuma sai ka ɗauke ni a can. Hakan yayi? Kaɗa kai yayi alamar i, ya karɓi 'yar ƙaramar jakar da ta miƙo mishi yayi murmushi, ya miƙa hannu ya riƙo ta, ya so ya yi mata na ban kwana. Ta yi baya da sauri ta watsa mishi harara, kamar yadda suka saba a baya. Ya fita yana faɗin, to sai mun haɗu. Yusuf yana tafe yana mamaki, wai yau Suhaila ce har da rungume shi. Lalle ya tabbata ba ta son wannan auren. Shi da tun da yake son ta bata taɓa shi fuska ba, sai sama sama take kula shi, wai shine yau take cewa su yi aure har da su runguma. Abin ya san ba zai taɓa yiwuwa ba, ko ba komai ya ji daɗin rungumar shi da ta ɗanyi, amma yana baƙin cikin rabuwa da ita, wanda daman ya san ranar na zuwa, amma bai yi zaton ta nan kusa ba. Yana fita Suhaila ta yi irin shigar da ta saba yi, wando da riga, ta kawo hijabi da ta ɗauko cikin kayan antin Rukayya. Hijabin ya kai mata har ƙasa, zumbulele da shi, ta sa kwabashis flat, yadda ba yadda za a yi a ji sautin tafiyarta. Ta ƙarasa tattara 'yan abubuwan da take buƙata ta saka a wata ƙaramar jaka. Ta jiyo wata 'yar uwarsu tana cewa, ina amaryar? Ta yi tsaki, wai amarya, za ku ga amarya ai. Ta kashe wayarta ta jefa a handbag ɗinta, ta lallaɓa ta fice ta baya ba tare da kowa ya ganta ba. Ta samu adaidaita sahu ta shige, sun wuce State University, Jami'ar Umaru Musa ta Katsina da nisa sosai. Sannan ta ce ma ɗan adaidaita sahu ya sauke ta. Ya ce, wallahi Hajiya dan kin burge ni ne shi yasa na kawo ki har nan gurin. Amma yadda ƙasar nan ta lalace wallahi da sai na ce ko ke 'yar yankan kai ce. Cikin wannan uban hijabin haka? Ke Hajiya, gaskiyar magana kawai hijabin ya fi kama da na mai sabon. Ta yi murmushi, wato masu hijabi su ne 'yan yankan kai ko saka Bam ko? Ya ce sosai, a Najeriya masu hijabi suke saka bam, kuma ke ma kin sani, sai dai idan kin ki faɗa. Ta ce suna haka ne don su nisantar da zukatan 'ya'ya musulmi daga saka hijabi. Bayan hijabi shine sutura ta mutuncin duk wata 'ya mace, kuma hijabi umarnin Allah subhanahu wata'ala ne, shi ya umarce mu da mu riƙa sa cikin Qur'ani suratul Ahzab aya ta 53. Yana nan baro-baro ayar hijabi, so please ku daina tsoron masu saka hijabi. Ya ce Allahu akbar, kawai mu dai masu hijabi idan sun daina saka bam to za mu daina tsoron su. Dariya ya bata sosai dan shi kam yana tsoron masu babban hijabi. Ta duba ta ga babu gida gaba babu baya, sai gaban ta ya faɗi. Hajjiya, wai me zaki a nan ke kaɗai? Ta yi murmushi ta ce kar ka damu, waɗanda za su ɗauke ni yanzun nan za su zo. Dan ta lura yana shakkar ya batta a wajen. Ta ba shi kuɗi 2,000, nan da nan ya washe baki ya fara godiya yana sa mata albarka, ya ja keken shi ya ƙara gaba. A hakikanin gaskiya Sahila a tsorace take, ga rana na dukan ta, gashi babu ko ƴar bishiyar da za ta laɓe a kusa. Motocin da suke wucewa ma duk sun daina wucewa, ga ƙishin ruwa ya dame ta. A ranta ta ce, lalle Yusuf ma ya raina mini wayo. Ta kalli agogon hannunta, awar ta 2 tana jiran shi a inda mai adaidaita sahu ya sauke ta. Ga yunwa ta fara damunta. Kenan awa 2.5 da ɗaura aurenta da Alhaji Rabo. Ta ƙyalƙyalce da dariya, ita sunan ma ya daina bata haushi, dariya yake bata. Wai Alhaji Rabox, yau za ka ga rashin rabo kuwa, don guduwa zan yi. Ta murguɗa baki ita kaɗai, ta kasa tsayuwa ɗaya sai kaiwa da komowa take. Ta sa ƙafa ta rube wani dutse da ke gabanta ta kuma bi dutsen da kallo. Daga idon ta ke da wuya sai ta hango motarsa, ta yi ajiyar zuciya cikin ranta ta ce, sai yanzu ɗan wulaƙanci, amma zan rama. Ta je inda ta aje kayanta a gefen titi ta ɗauko hijabin da ta aje da jakarta a daidai lokacin da motar ta tsaya. Bata ko kalle shi ba ta jefa jakarta a bayan motar inda ta ga ya aje waccan jakar ta ɗazu ta bashi. Ta buɗe gaba ta zauna ta yi ƙyacci ta ce haba Yusuf, sai kuma ta yi shiru, amma za ka sani zan rama, da ni kake zancen wai ɗan wulaƙanci sai yanzu ka ga damar zuwa ko? Ya ce eh. Jin muryar da bata yi zato ba, muryar da tun da ta ji ta ta kasa samun natsuwa ya sa ta juya da ƙarfi ta kalle shi. Ta bala'in jin tsoro ta zaro idanuwa. Alhaji Rabo? Tana tunanin dai wannan mutumin ko aljani ne. Ta juya inda ta aje jakarta ta ga lalle jakarta ce wadda ta ba Yusuf a wajen. So ina ya samo jakarta? Da ƙarfi ta buɗe ƙofar mota ta zuba a guje, gudu take iya ƙarfinta tana tunanin Allah isa mafarki take. Kai ko mafarki ne ta wahala cikin wannan mafarki, ya kamata ta farka haka nan. Ta juya ta ga inda ta bar shi a motar ma bai motsa ba, yana cikin mota abin shi zaune. Ta juya ta ci gaba da gudunta kamar daga sama, sai ta hango shanu sun yo kanta. Ta rasa yadda za ta yi, kawai sai ta duƙe nan inda ta ja birki. Haka suka yi ta wuce ta ji alamun sun gama wucewa. Ta yi ajiyar zuciya ta miƙe tsaye. Tashin ta ke da wuya sai wani ƙaton sa ya sa ƙahon shi ya ɗauke ta ya wurgar da ita kan titi. Ji kake tim. Subhanallah ta sa iyo, amma kamun ta kai ƙasa ta sume. Ahmad yana hango ta ya ƙaraso da sauri inda wannan ƙaton san ya wurgar da Suhaila ya jijjiga ta, amma ya ga bata motsi. Ya ɗauke ta tsaf ya saka ta a mota. Ganin babu wani ciwo a jikinta sai ɗan ƙwarzane a gwiwar hannunta na hagu ya sa bai wani tada hankalin shi sosai. Ya tada mota ya ci gaba da tafiyar shi ba tare da ya tsaya a ko ina ba. Ya ɗan tausaya mata ganin ƙwallon da suka gangaro daga idonta. Ko da ya tsaya ya sha mai a Kaduna ya ga ta ma gyara kwanciyarta, amma bata san abin da ake ba, sai ya ƙara kwantar mata da kujera don ta ji daɗin bacci. Ya kula daga suma ta wuce bacci ne. Daga nan bai tsaya a ko'ina ba sai gidan gonar shi da ke Abuja can hanyar Keffi. Domin ci gaba da sauraron wannan littafi, ka yi subscribe a channel ɗin mu ta Kama da Wani. Mun gode.